Ata'u, Allah ya ji kanshi, tabi'i ne, ya ce zurtu Aisha radiyallahu anha, na ziyarci Aisha, Allah ya kara mata yarda, ma'a Ubaid ibn Umair, tare da ainihin Ubaid dan Umair. Fasa'alnaha anil hijra, sai muka tambayi Aisha game da hijira. Faqalat, sai ta ce la hijrata yau, a yau ba sauran hijira. Kana almu'minuna yafirru ahaduhum bidinihi ila Allah ta'ala wa ila rasulihi. A da mu'minai suna gudu ne zuwa ga Allah, su gudu da addinin su ko su gudu da addinin su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makhafata an yaftatina alaihi, dan ka a raba shi da addinin, a rikita mishi al'amari. Fa amma yau an yaftina alaihi, na'am, dan kai ya rabu da addinin kenan, dan kai ya rabu da addinin shine fitina. Fa amma yau, Aisha ta ce amma a yau faqad azhara Allahu al-islam, Allah ya karfafi musulunci. Wal yawm ya'budu rabbahu haythu sha'a, zai bauta wa ubangijin shi a inda ya so. Walakin Aisha ta ce don haka babu sauran hijira a yau, a lokacin ta take faɗi, sai dai jihadun wa niyyatun, akwai sauran jihadi da niyya. Jihadi a nan na kare ƙasar musulunci, tunda musulunci ya samu ƙasa, da kuma faɗaɗa ƙasashen musulunci, to wannan akwai shi har zuwa tashin alkiyama. Kenan ba a yin hijira sai halin da musulmi suka samu kansu a kunci, an hana su ibada. Amma matuƙar za ka yi ibada, matuƙar za ku yi wa'azi, ku kiyaye, musamman matasa, waɗannan su ne dalilan zama a wuri. Za ku yi addininku, za ku yi wa'azi, to ba ku da hujjar cewa ana shan giya a ƙasar, mata suna bayyana tsiraici, don haka bari ku tashi ku bar ƙasar. A'a, tsiraici da kafirci da shirka da bautar gunki ba su ne dalilan da ke sa a bar guri ba. Amma dalilin shine in ya zama kafircin ya yi ƙarfi har ya hana ka ibada, ya hana ku wa'azi. Abin da ya raba Annabi sallallahu alaihi wasallama da Makka ba kafircin da ake a Makka ba ne, an hana shi ya bauta wa Allah ne, an nemi taɓa rayuwar shi. Tare da haka ya bar garin yana cewa da zai samu halin zama da ya fi son ya zauna a Makka fiye da ko'ina. Don haka